Wanda ya fara yin set ɗin Ƙur'ani a ƙasar shine a abin da aka yi recording a duniya shine Sheikh Khalil Mahmud Husari. Sheikh Mahmud Khalil Husari shine ya yi shi kira'o'i, ya fara da Hafs, ya zo ya karatu na Warsh da makamantansu. Shine ya yi kuma aka biya, ya ce a'a, baya so, fi sabilillahi ya yi, ba zai wa Ƙur'ani hidima a biya shi ba. Lokacin da ake tasjili, ake recording a Misra, bai da ba ya karɓi kuɗi, ya ce a baya bukatan kuɗi, a dai ya yi recording Ƙur'ani. Ya ce wallahi ba zai karɓi kuɗi ba. Ba Misire ne ya kula da ginin Haramain Makka da Madina, shi ma ba yadda ba a yi ba a biya shi, ya ce gaskiya ba zai karɓi kuɗi a haramin Makka da Madina ba. In dai ilimin da Allah ya bashi na zamani sai an biya shi a ɗakin Allah ya to ai shi yana ga bai yi ba. Ya ce bai yi ba, duk yadda aka yi bai karɓi kuɗi ba har aka kammala Haramain iya supervising, ya ce ba zai karɓi duniya akan harami ba, zai karɓa ba. Allah yana bukatan Allah ya biya shi daga gare shi kawai, shi ne bukatansa. Wannan yake bayyana mana duk sana'ar da muke ya zama akwai abin da muke ɗaga kafa, kada ya zama likkafani ne sirkinka ya zo siya sai ya biya likkafani. Ka san mu society mu da mugunta, wani lokacin ma zai dace a tallafa maka, a time din ake so a ganka a damuwa, a matse ka, sai an matse ka lokacin tausayi. So ya zama duk kasuwancin da muke akwai abin da ya wuce kuɗi, akwai abin da ya yi mai mutunci ya wuce kuɗi. Akwai abin da dole ya zama kana iya ɗaga kafa ka ce a wannan a bar kuɗin wannan kan mana, ai ba za a yi. In yayi yawa ka ce to da Allah an gama kuɗi, to da Allah dan 5% ɗin nan a riƙe ko ce fa ne a yi. Akwai mutumin da idonsa ya kai a masa haka, darajarsa ta kai. Akwai al'amarin da al'amarin daga farkonsa har ƙarshe na Allah ne, to kuwa bai dace mu ci ba sai mun tsaya muna cin bashi ba. Aƙalla ba za ka iya bada kwanan masallaci ba, jarin ka bai kai ba, to an yi sai ka ce a kowanne ina cin ribar 10,000, yanzu a bada ribar 2,000 biyu da Allah dan a dan mai da kuɗin mota, saboda ɗakin Allah ne ba ɗakin baban kowa ba ne. Amma kar ka ce ribar da ka ci a kwanan kasuwa da ribar da ka ci a gina club haka za ka ci a ribar masallaci, kuma ku zo masallacin ku ta musu, ina liman yake ne bai zo ba, an bata mutane lokacin sallah haka ko saboda ku ne. Ai mutanen mu, Allah ta'ala dai kyara, Allah shi samu wanye lafiya.